Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 5 na marubuciya Rahama Kabir. Amira ta miƙe tare da cire mayafinta ta ajiye, sai ta nufi kicin ɗin Hanifa, ita ma ta bi bayanta. Cikin sauri ta ɗaura musu fried rice, sannan ta ɗebo ɗanyen naman rago da ke firij ta markaɗa shi, sai ta soya shi a mai, ta masa wani irin suya mai daɗi. Ƙamshi ya gauraye falon gaba ɗaya. Ko da Namir ya fito ya shaƙi ƙamshin nan, sai da ya haɗiye yawu saboda yunwar da yake ji. Sai ya ce wa su Anas su tafi masallaci don an kira sallar magariba. Sai suka wuce tare da Aliyu. Amira kuwa sai wajen sallar isha'i ta kammala girkin, ta juye shi a wani ƙaton kwano ta kai dining, sannan ta ɗebi filet da cokula ta kai su can. Ta dawo ta zuba soyayyen naman nan a wani mazubi mai kyau, ta ɗebi yaji ta yaryaɗa a saman shi kaɗan, sai ta yanka koren tattasai a gefe da kuma tumatir har da albasa kaɗan ta yi. Shi ma ta kai dining, ta dawo ta kawo musu drinks na kanti duk ta jera su. Sai da ta haɗa komai kafin ta nufi wani ɗaki da ke falon wanda duk in sun zo nan suke hidimarsu. Ta ɗaura alwala ta yi sallar magariba, ta ɗaura da isha'i da aka kira. Ita Hanifa tuni ta yi nata ta dawo falo. Bayan Amira ta idar ta dawo falon, har lokacin Safina ba ta fito ba. Su Namir suna dawowa, Amira ta yi musu sannu, sai ta ce wa su Anas su je dining su ci. Suka tafi suka zauna a kujeru, Amira ta soma zuba musu, ƙamshi ya daki hancin Namir, sai ya kasa haƙuri ya miƙe ya zo dining ɗin. Yadda ya ga haɗuwar abincin a idonsa sai ya ji sha'awar ya ci shi ma. Ya ja kujera yana cewa, gaskiya ba za ku yi wannan badalin babu ni ba. Don haka Amirori, zubo min shinkafa kaza na ji ko kin iya girki. Dukansu dariya suka yi saboda ya ba su dariyar. Amira ta shiga zuba masa, da ta gama ta saka mishi cokali ta miƙa mishi zuwa gaban shi. Sai ta tura masa kwanon naman don ya zuba wanda zai ishe shi. Da sauri ya saka abin sakace ya ɗauki naman ya kai bakin shi yana cewa, bari na fara da sunna. Nan ya soma tauna naman yana lumshe ido, rabonsa ya ji suya haka ya manta, ashe Amirarsa ba baya ba wajen iya girki. Bai ƙara tabbatar da haka ba sai da ya soma cin shinkafar. A taƙaice sai da ya cinye wanda aka saka mishi tas, har yana cewa a ƙara mishi. Anas ya yi ta masa dariya don ya kula yayan nasu ya yaba da abincin. Yana cikin cin ƙari na biyu sai ga Safina ta sauko daga sama tana taku ɗaiɗai har ta ƙaraso falon ba ta gansu ba. Sai ta nufi dining don tunaninta ya ba ta suna nan. Ta ƙaraso sai ga Namir yana cin abinci da Amira ta girka, kuma ƙarin mamakinta bai jira ta ta zo su ci tare ba. Wanda kullum haka suke, ba wanda zai ci abinci ba tare da ya jira ɗan uwanshi ba ko da kuwa baya nan. Amma yau guda ya kasa wannan jiran, sannan ƙarin abin takaicin wai abincin da Amira ta dafa yake ci, ya manta ma ta yi musu odar nasu da za su ci. Ƙamshin turarenta shi ne ya ba su ta zo wajen. Namir ya ɗaga kai ya waiga ya ganta, sai ya ji gabansa ya faɗi, musamman yadda ya ga fuskar ta a ɗaure. Da sauri ya miƙe ya nufi wajenta domin ya furta mata kalaman da zai kare kanshi. Idan muka koma ɓangaren Batul kuwa, yadda hawaye ke zuba daga idona ya sa inna ta kasa yi mani wani tambayar, sai ta fita daga bayin. Ni kuma ganin haka ya sa na yi ƙarfin hali na shiga cuɗa jikina ina watsa ruwan a haka. Inna ta da ta same ni ta ce cikin kulawa, to tun da kin yi wankan, ga wando nan da audugar mata ki saka.
Sai mu je mu san abin yi, don gaskiya sai mun dangana da zuwa asibiti. To na ce mata kana na miƙe na goge jikina da ɗan kwalin kayana da na rufe kaina, sai na sako wando haɗe da fat na ɗaura zani muka fito daga bayin zuwa ɗakinmu. Ko da na shiga da kallo mama ta bi ni har na zauna gefen katifa kafin ta matso kusa da ni ta bani kofi da yake cike da koko tana cewa, sha wannan tukunna kafin ki saka kaya don na san kin jima rabonki da abinci. Duk kin yi zuru-zuru kamar wacce ta yi jinyar wata. Na karɓa ina rintsa idona domin zuciyata tashi take kawai don ba na son ganin abinci kuma jikina yana buƙatar wani abu. Don sosai nake jin rashin ƙarfi kuma na san har da yunwa ke damuna. Shi kuma ciki bai san damuwa ba, a zuba masa ne kawai ya samu abin sarrafa jiki. Haka na kafa kai na soma kwankwaɗar kokon ba don raina yana so ba. Wani abu yana yunƙuro mini daga zuciyata amma haka nake danne shi har na sha rabin kokon kafin na cire daga bakina na ajiye a gefe. Da kin daure kin shanye zai miki maganin yunwar kuma ba zai yiwu ki zauna haka ba don kar wani ciwo ya hudo miki. Cewar mama tana na girgiza kai ina cewa ya ishe ni don inna kin matsa ne dole sai na shanye, idan na matsa kuma amai zan yi. Ta ce to shi kenan sai ki mayar da kayanki tunda baki da wasu. Sai ki kira Habib ya kwaso miki wasu kayan wanda za ki yi amfani da su a nan kafin ranar 7 ki koma gidanki. Gabana ne na ji ya yanke ya faɗi da mama ta ambato zan koma gidana, wanda abin da ya faru ya shiga damuna idona. Don Hibba kawai nake gani cikin jini sai na fashe da kuka ina jin ciwon kai. Ta ya zan iya ci gaba da rayuwa a wannan gidan ba tare da Hibba ba, sannan ma hoton Hibba ne kawai zai riƙa mini gizo a idona. Inna Hadiza ta ja fasali tana cewa kuka fa ba naki ba ne Batul, don haƙuri shi ne ya zama dole. Inna Hadiza ta ja fasali tana cewa kuka fa ba naki ba ne Batul, don haƙuri shi ne ya zama dole mu yi. Ki ɗauki ƙaddara nan da mutuwa tana kan kowa. Girgiza kai na yi da nufin to kafin na miƙe na mayar da kayana na koma na zauna. Sai na amshi wayar mama na kira Habib da ita don wayata tana jakar da na dawo daga tafiya duk suna gida. Bugu biyu ya ɗauka don yana da lambar mama na ce mishi in za ka taho ka ɗebo mini kayana a akwatina na tsakiya sai ka saka mini har da pant da komai dai da ka san zan buƙata. Ka adana min atamfofi da takalma da kuma kayan yara a cikin wardrobe ɗina. Duk wanda ya zo a bashi kaya ka sanar musu bana nan har sai in na dawo. Sannan ka taho mini da handbag ɗina wayata tana ciki. To ya ce sai na kashe wayar. Mama ta kalle ni tana cewa Batul jinin al'ada ne ya zo miki hala ko? Mama kwana 8 kenan da na yi jini, ban san dalilin zuwan wannan jinin ba kuma. Ta ce to fa, ai mu mun yi zaton ko ɓari kika yi saboda wannan fargabar. Mama wallahi ban san me yasa jinin ya zo ba. Mama ta ce ai ko dole ku je asibiti don a san abin da ke damunki. Shiru ne ban ce komai ba suka ci gaba da maganar. Inna Hadiza tana faɗar ba sai an je asibiti ba, tashin hankali yana saka jini ya ɓalle wa mace. Don haka ni ma abin da ya same ni kenan. Amma mama ta dage fa sai mun je asibiti don a san me yake faruwa. Ɓangaren Habib kuwa yana gidan ummansa don a can ya kwana. Salamatu ƙanwarsa mai bi masa tana nan ta zo suna jiran zuwan Lawisa da Aliya kafin su je gidan su Batul. Sai gashi ta kira shi.
Bayan ya aje kiran yake faɗa musu abin da Batul ta ce, sai Umma ta ɗaura da cewa, ai sai ka yi sauri ka je gidan ka haɗo mata kayan kafin su Aliya su ƙaraso. Habib ya ce wallahi Umma ba na son shiga gidan nan don mutuwar Hibba ya girgiza ni, ya sa mani damuwa mai tarin yawa, kuma har yanzu ba a gyara gidan ba. Jininta yana nan. Baffa ya za mu yi haka Allah ya ƙaddara, Allah ya ji ƙanta da rahama, ya tona asirin wanda ya mata wannan ɗanyen aikin. Suka amsa da amin kama Umma ta ce, Baffa ya kamata tun maganar yarinyar Hajiya Uwa da na maka zancenta jiya na ji baka ce komai ba, wallahi ba na so na ji kunya ne don duk faɗin Kaduna ban da kamar uwa. Don Allah kar ka bani kunya. Umma ban san ya zan yi ba ne ba, saboda kin ga halin da Batul take ciki, sai kawai na soma maganar ƙarin aure. Gaskiya ina yin hakan ban yi mata adalci ba, za ta ga ban yi niyyar ƙara aure ba, sai da ‘yar uwarta ta rasu, sannan ma hakan yana nufin rashin haihuwarta ne ya sa zan yi aure. Habibu, na kira ka da asalin sunanka, ina so ka sani ribar aure haihuwa ce, kuma ba wai ba ma son Batul ba ne, wallahi ina son ta kuma ina tausaya mata, saboda yarinya ce mai hankali da kyauta, son abin hannunta bai rufe mata ido ba, kuma na tabbatar ita ce ke sa ka kai mana abubuwa da yawa. Kawai dai tun da Hajiya Uwa ta zo mani da zancen tana so ka auri ‘yarta Saratu saboda ba ta yi dacen mijin farko ba, gashi kusan shekara 2 da mutuwar auren ba tsayayye sai 'yan yaudara suke zuwa. Shi ya sa na amsa mata don na san ba za ka bani kunya ba. Shi kenan Umma, ku bani lokaci zan yi tunani a kai, kuma gaskiya ba zan iya maganar auren nan a wannan rintsin ba saboda halin da Batul take ciki. To shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Salamatu tashi ku je ku gyara gidan, daga can sai ku wuce gidan Batul ɗin, in su Lawisa sun zo za mu wuce da su. Da to suka miƙe, Salamatu ta bar wa Umma autarta 'yar shekara 4 a kan su tafi da ita, sai suka wuce gidan Habib ɗin. Suna isa Habib ya buɗe suka shiga, kamar yadda suka bar falon haka yake. Nan suka shiga gyara gidan tare da shara har da mofin Salamatu ta yi. Habib kuma ya ɗibar wa Batul kaya ya saka mata kayan siyarwarta a wardrobe kamar yadda ta buƙata. Haka ya saka turaren tsinke a falon ya soma fidda ƙamshi, ƙarnin jinin Hibba ya fara ficewa. Habibu ya zauna yana jiran Salamatu ta fito daga bayan ɗakinsa da take wankewa. An ɗauki minti 10 kafin ta fito, ta samu waje ta zauna tana cewa, yaya bari na huta, wallahi aikin nan ya gajiyar da ni. To huta sai mu wuce, yaya Habib. Ina ganin lokaci ya yi da za a ƙara aure don gaskiya rashin haihuwar nan daga Batul ne, don kaf danginmu babu juya, kuma ka yi mata halacci na shekara 4 da aurenku, ba ka ƙara mata abokiyar zama ba. Yana da kyau ka yi tunani sosai a kan maganar Umma don gata take son taimaka. Salamatu ban ƙi ta taku ba, amma ina so ku duba halin da Batul take ciki a yanzu, kuma na ce zan yi tunani a kai ko? To shi kenan yaya, don Allah in ɗauki atamfa ɗaya daga cikin na sayarwar Batul, ka biya ta kuɗin, wallahi na ga wata a ciki ta yi min kyau. A ki bari ba yanzu ba, kin ga tashi mu wuce, akwai inda nake son zuwa, ina ganin ma ki wuce da akwatin Batul ki kai mata, in na gama abin da nake son zo gidan. To ta ce masa ta miƙe ta saka hijabinta suka fito, ya rufe gidan, ya tare mai napep ya bata 500 kana suka wuce, shi kuma ya hau mashin ɗin roba-roba da ya yi fakin a waje. Don dama ya kai suka zo, sai ya wuce wajen babban malaminsa da ke unguwar Badikko.
Habibu mutum ne da yake da wata aƙida na duk abin da zai yi sai ya sanar da wani malaminsa ya yi mashi istihara a kai, ya gaya mashi abin da zai yi. Ko tafiya zai yi in ba malamin nan ya yarje masa ba, ba zai je shi ba, duk kuwa da alkhairin da zai samu a tafiyar. A rayuwarsa ya yi amanna ga malamin nan, duk bukatunsa da lamuransa sai an yi mishi duba a kai. Ko tafiyarsa Kano da ya tafi kwana 4 da suka wuce, ya tabbatar masa akwai sa'a a ciki, shi ya sa ya tafi. Shi ya sa da Umma ta yi masa maganar auren Saratu ya yanke shawarar sai ya je wajen malamin ya duba mashi ko taurarinsa ya zo ɗaya da nata, don kuwa auren Batul sai da ya sa aka bincika mashi aka tabbatar akwai buɗi da zai samu a dalilinta, kuma ga shi ya gani. Don gaskiya tun da ya aure ta yake samun nasarori masu tarin yawa. Amma duk da haka akwai binciken da malam ya masa ya ce, da a ce Hibbatu ƙanwar Batul ya aura, to tabbas da ya gama samun arziki mai tarin yawa, saboda taurarin su ya fi yin daidai sosai a kan na Batul. Amma ya ce masa ko a haka aka tsaya ba damuwa. Yana isa gidan ya tadda malam yana yi wa almajirai karatu. Malam yana ganin sa ya saki murmushi don ya saka wani ɗalibin shi ya ci gaba da yi wa yaran karatu, ya miƙe ya shiga wani ɗaki da ke cikin sauran gidan, Habib ya bi shi a baya. Bayan sun zauna sun gaisa ne malam ya kalle shi yana cewa, da fatan tafiya an samu sa'a. Ya ce ƙwarai kuwa malam an samu, domin jiya an turo mini da saƙon samun aiki a kamfanin shinkafar da na je intabiyu. Sai dai kuma Hibba Allah ya yi mata rasuwa a jiya, an yi mata fyaɗe an kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kanta da rahama ya gafarta mata. Ni da har ina shirin yi maka wani aiki a kanta wanda za ka saki Batul ka aure ta. Dama malam ana yin haka? Ya tambaya. Ko ba a yi ba a yi za a fara a kanka. Amma bakin alƙalami ya bushe tunda ta rasu. Amma a bincika waye wannan ɗanyen aikin? Malam ya tambaya. ‘Yan sanda suna ta aikinsu har yanzu dai babu wani labari, muna ta addu'a akan Allah ya bayyana wanda ya aikata. Malam na zo da wata magana ne. Malamin ya gyara zama yana duban shi. Habib ya koro masa bayanin Saratu cewar bazawara ce har da yara biyu da ta bari gidan mijinta. To yana so a yi masa bincike a kai a gani inda alkhairi. Malam ya jinjina kai kana ya jawo wani tire da yake da ƙasa ya soma buga ta yana wasu rubutu, kana ya ɗauki carbinsa ya shiga ja. Da ya kai tsakiya ya tsaya ya shiru tare da lumshe ido, daga bisani ya buɗe yana sauke goron numfashi. Ta uwa a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.